Yanzu bari mu je ga na siyasa. Tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi martani ga kalaman da aka jiyo gwamnan jihar mai ci Abba Kabir Yusuf ya yi kwanakin baya na cewa shine jagoran APC a jihar kuma baya karɓar umarnin kowa, ciki har da na shi kansa Gandujan. Bisa tanadin APC dai, duk wani gwamna shine jagoran jam'iyyar a jiharsa. Abinda a cewar Gandujan shi ma ya faɗa tun ma lokacin da ya ɗaga hannun gwamna Abban lokacin da ya koma APC. A hirarsa da Aisha Sharif Baffa, tsohon gwamnan na Kano Ganduje ya kuma taɓo batun ficewar tsohon mataimakinsa Nasiru Yusuf Gawuna daga APC zuwa ADC Kwankwasiyya. To amma ya fara ne da yin bayani kan naɗa Honorable Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamnan jihar.
Allah ne ya bashi kuma gwamna ne ya bashi, mu 'yan kallo ne, mu 'yan ba da shawara ne. To amma dai abin da zan gaya miki shine, wato bashi wannan mukami na mataimakin gwamnan jihar Kano, an ajiye ƙwarya a gurbinta, kuma dama wato kaya ne ya tsinke gindin kaba, kuma za ni ce ta da mu.
Ma'ana ya dace da mukamin da aka bashi kenan.
Ya dace, domin kin ga na farko babbar jihar Kano tana buƙatar ƙwarewa, tana buƙatar ilimin gudanar da mulki.
Haka na nufin ya fi kowa ƙwarewa kenan.
Ƙwarai da gaske, domin duk sauran masu kwaɗayin a ba su wannan mukamin ya fi su dacewa.
A kwanakin baya an ji gwamna Abba yana cewa shi ne jagoran jam'iyyar APC a Kano. Sannan kuma baya karɓar umarni daga kowa har da kai. Shin haka ne wannan magana?
To, a tsarin ba a tsarin mulki ne na jam'iyya ba, amma ga ɗa'ar jam'iyyar APC duk inda gwamna yake shi ne shugaba. Kuma a lokacin da ya shigo mu, ni na ɗaga hannunsa na ce wato takara ta gaba duk sauran 'yan takara mun ba su haƙuri, shi kaɗai zai yi takara na shiga karo na biyu na yin gwamna ɗinsa. To saboda haka ni kaina ne wannan furuci. Maganar da ya yi, to kin ga magana ce wacce ya yi dama kuma ya maimaita abin da aka faɗa.
Habbatun karɓar umarni da ya ce baya karɓa daga kowa.
Ai ni ba na bashi umarni, sai dai ba shawara.
To yanzu menene matsayinka a jam'iyyar APC a Kano?
Matsayina a jam'iyyar APC, na farko ni ɗan jam'iyya ne. Na biyu, kusan na girmi kowa a harkar jam'iyyar APC ko harkar siyasa a cikin masu damawa siyasa a yanzu a jihar Kano. A matsayina na tsohon gwamnan jihar Kano, a cikin dattijai na jam'iyyar APC ni ne a shugabansu. Wannan shi ne matsayina, kuma ba zaɓe zan shiga ba. Mukamina kenan.
Ɗan takarar da ka tsayar a zaɓen da ya gabata, Nasiru Yusuf Gawuna a jam'iyyar APC. Sai gashi katsam ya canja jam'iyya koma jam'iyyar ADC. Shin ya aka yi haka?
To ni a fahimtata na siyasa bai mun laifi ba, bai mun butulci ba, domin dimokuraɗiyyar zamani ra'ayi ne, kuma ra'ayinsa ne, amma ba ɓatawa ake da shi ba, ba faɗaye da wani ba. Wataƙila ya ga cewa gwamna ya shigo, saboda kaga babu ƙofar ya takarar gwamna kenan. To wataƙila ya ga babu wannan dama, amma in ya tafi wata jam'iyyar wacce ba ta da gwamnati, to kin san cewa akwai wannan dama na ya iya takara ko na gwamna ko na wani mukami da yake so. To ni a yadda nake hangensa kenan.
To ya kaji da haɗewarsa da Kwankwaso?
Ai dama ya taɓa yi wa Kwankwaso Kwamishina.
Kwamishina.
Saboda kin ga ai ba sabon abu ba ne. To saboda haka haɗe wasu da Kwankwaso yanzu ra'ayinsu ne ya zo ɗaya suka haɗe. To amma idan Allah ya yarda wannan haɗewa ba za ta yi tasiri yadda su suke zato ba.
Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje. To a Kano ta Daban yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura kwata daidai, haka abin yake a Yamai da ke jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.